Wannan masallaci mai albarka muka taru ba don komai ba sai don taya wato juna murna da samun fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna kyakkyawan fata ga duk wanda ya zo nan, ya zo ne saboda nuna soyayya ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan taro, taro na mai muhimmanci, taro na wanda ya zama waton duk tarukan da aka yi duniya babu da taron da ya kai irin wannan taro. Domin kowane taro yana da ƙarhin dalilin da yasa aka yi ne saboda shi. To wannan taro aka ce an shirya shi na saboda manzon Allah. Kaga kenan babu taron da ya kai wannan taro. Saboda haka kuma ga 'yan uwa sun taru domin mi? Domin shauƙinsu da soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi na a so shi. Kuma duk wanda zaka so duniya ba zai kai manzon Allah ba. Duk wanda zaka so duniya, wato so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Kuma shi ɗaya zaka so, so ne amfane ka duniya, amfane ka lahira. Kuma so ne ga zuciya yana hana mata shiga wuta. Kamar yadda mai ishiriniya ka ce muna, haramu alaihi narun qalbun ahabbahu. Wuta ta haramta ga zuciyar mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mai Adiyatul Muwadi Abdullahi Sika, shi Abdullahi Sika wani babban malami ne da aka yi Katsina, wanda yake kahin zuwan su Shehu Ɗan Fodiyo, ya yi rubuce-rubuce da yawa, kuma Allah ya ba shi tarin ilimi, bahillace ne. An ce nan ƙasar shi ya fara haddace wato Sihahu Sitti, su Buhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawuda, Nasa'i da Ibn Majah da sauransu. Shi ya fara haddace su da kai ne. To ya rubuce-rubuce da yawa, amma littafin da ya shahara shi na littafin da ake ce ma Adiyatul Mudi. A ciki yake cewa, wa tahrumun naru an qalbin muhibbi lahu, huwal wasilatu lirrahmani wan ni'ami. In qala sha'ir sultani bi tahmidihi, anta sibahu alal umara bil ajami, aqulu lis sayyidi sarati bil arabi, laulahu lam takun ad-dunya min al adami, huwa allazi haza anwa'il mafahir lam yuhlaka amada fil ayami wal amami. Yace wa tahrumun naru an qalbil muhibbi lahu, wuta ta haramta ga zuciyar mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ce da mai shirya ta zo dai. Malam Abdullahi Sika ya ce, yake cewa waton wuta ta haramta ga zuciyar mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace don annabi huwal wasilatu rahmani, shi wasila zuwa ga Allah, tsani zuwa ga Allah. Ma'ana komi kaka so sai ka biyo ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka baka shi. Ko ibadarka ko wace iri ta, in babu manzon Allah cikin ta, Allah ba zai karɓe ta ba. Duk ibadu babu kamar sallah. Sallah ita ce azamul ibada ta inda Allah. Amma sallar ka in kana so Allah ya karɓe ta, dole sai ka hada da manzon Allah cikin ta. Tun waje iqamarka, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan in kai raka'a biyu, sai ka kawo gaisuwarka ga Allah, ka gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yarda raka'o'in nan guda biyu. Sannan ka koma tashi, ka ƙara guda biyu, ka koma kai gaisuwarka ga Allah, ka gaida manzon Allah. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. To in manzon Allah ya yarda raka'o'in nan biyu, sai Allah ya karɓi sallarka. Sannan kafin ka sallame sallar nan kuma, ba za ka sallame ta ba sai ka mai suwa ma manzon Allah salati. Wannan salati ga tawon mazhaba ta Malikiya sunna na, amma mazhaba ta Shafi'iya da sauransu farilla na, in ba kai wannan salati baka da sallah. To sannan in kai wannan salati, sannan ka sallame sallarka. Kaga sallarka ba za ta zama sallah ba in babu manzon Allah cikin ta. Shi yasa ya ce huwal wasilatur rahmani. Addu'arka, kowa na da buƙatar Allah. Kuma Allah, kamar da mai waƙa cewa Allah na hushi ga bawa in bai roƙe shi ba. To addu'arka Allah ya baka dama komai ka so ka roƙe shi, ad'uni astajib lakum. Amma ba ta karbuwa wajen Allah sai ka hada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka hada da manzon Allah, sai Allah ya karɓi addu'arka.
Manzo Allah na cewa ma min du'a illa bainahu wa bainas sama'i hijabun hatta susalli alayya, fa iza salla alayya in haraka zalikal hijab warfi addu'a. Ko wace addu'a akwai shamaki tsakaninta da sama wanda zai hana Allah ya karɓi addu'an nan, sai in mutum ya min salati. Idan mutum ya min salati, wannan shamaki ya kece, Allah ya karɓi addu'a. Kaga addu'a ka in babu manzon Allah, Allah bai karɓar ta. Shi yasa ya ce, Abdullahi suka ya ce huwal wasilatu rahman wa ni'ami. Sannan shi an waton tsani ga dukkan ni'ima ta duniya da ta lahira, Allah bai baka ita in ba da manzon Allah ba. Yace in qala sha'iru sultan bi tahmidihi anta sibahu alal umara bil ajami, aqulu sayyid sarati bil arabi, laulahu lam takun ad-dunya min al adami. Yace idan aka samu wani mawaki na wani basarake ya zo yana mai godiya saboda wata kyauta da ya mai, yana ce mai anta sibahu alal umara'i bil ajami, yana ce mai ga irin yare ne, kai ne kura cikin sarakuna, ko kai ne zaki, ko kai ne kerkeci mai wakora, ko kai ne karkan da mai namiji gari. Yana ƙoƙari yana mai kirari. Ni ko aqulu li sayyidi sadati, in ce ma shugaban shugabanni, in wannan shugaba wanda aka wa wannan kirari shugaba na duniya wanda da ya mutu mulki ne ya mutu, ni in ce ma shugaban duniya da lahira, ba don shi ba, laulahu, ba don manzon Allah ba, lam takun duniya min adami, Allah gaba ɗaya bai hidda duniya daga rashi ba, duniya gaba ɗaya Allah bai yi ta ba. Yace huwa allazi haza anwa'il mafahir lam yulak ka amara fil ayami wal amami. Annabi ya tara duk wani abu na alfahari, na girma, na daraja, na ɗaukaka, manzo Allah ya tara shi. Yace lam yuhlaka amada, Allah bai taɓa halitta irin annabi Ahmadu ba sallallahu alaihi wasallam fil ayami, a cikin kwanuka, wal amami, da shekaru. Don haka manzo Allah shi ɗaya zaka so ga rayuwarka, so ne amfane ka duniya, amfane ka lahira. Wannan son ya kamata mu yi koyi da magabata, don Alkur'ani ya tabbatar muna dole ka fihi ta son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan kowa. Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani yana ce muna: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun tahshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah subhanahu wataala yake cewa ka gaya musu ya kai manzo, idan waton ɗiyansu su ne mahi soyuwa gare su, da ubanninsu, da ‘yan uwansu, da matansu, da danginsu, da sana'ar da annan suna ta yi suna tsoron kada ta yi tasgaro su yi hasara, da waton kuɗaɗen da annan suna ta tarawa don su ji daɗi, da manyan gidaje da annan suna ta ginawa don su rayu ciki, idan waɗannan abubuwa su suka hiso fiye da yadda suka suka Allah da manzon Allah, fiye da yadda suke son Allah da manzon Allah, da yin jihadi don ɗaukaka kama Allah, Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi, su yi saurare har Allah ya zo da al'amarinsa. Malamai suka ce a nan ba da tsoro na ƙwarai da gaske mutum ya fifita son wani abu daga cikin waɗannan abubuwa guda takwas da Allah ya bayyana, ya hiso ne yadda suka yaka son manzon Allah. Ƙarshe Allah ya fasikanta duk wanda zai zaɓi wani abu ya hiso ne daga cikin waɗannan abubuwa, ya hiso ne yadda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah ba shi da mutane fasikai. To a saboda hakan ga kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato shi dai zaka so so dai amfane ka. Sannan kuma wajibi na, kamar yadda aya ta tabbatar muna, dole ka fifita so ne akan son komi da kowa. Kuma ya gaya muna haka, ya ce, yana ce muna la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Imanin ɗayanku ba ya cika sai ka fifita sona yadda ke son mahaifin nan da suka haife ka, da ɗiyan da ka haifa, da duniya, mutanen duniya baki ɗaya, sai ka fifita son manzo Allah akan kowa. Kaga duk da ƙa'idar Larabawa ka cewa, suna cewa alƙurbu hijabun, kusanci shamaki ne. Saboda da yawa kana tare da mutum amma baka san darajar ce ba, san kima ce ba. Wani lokaci sai ya daga ka san wane ne shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da haka, sahabban da a tare da shi suna rayuwa sun san ko wane ne. Domin in kage da su a girma shi, to abin sukan ba da rayuwarsu, sukan ba da dukiyarsu, su ba da komai nasu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin ba ko lisawa. In ka duba babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar, wata rana manzo Allah yana kiran mutane bakin Kaaba, yana kiran kahirai, sai ga sayyidina Abubakar yana tare da shi. Saboda duk wahalar da aka sha tare da sayyidina Abubakar yake, duk inda ka dubi manzo Allah, sayyidina Abubakar da baya dai.
To lokacin da kahirai suka zaburo, mai bugu da hannu, mai bugu da ice, mai bugu da takalmi, wani ya here ya kwaɗa masa Sayyidina Abubakar bugu sai da ya faɗi ya suma. Bai halka ba sai sayin subahin. Ko da ya halka lokacin nan mata ne suna gewaye da shi, ɗiya ne suna gewaye da shi, mahinne ne suna gewaye da shi. Gashi an gewaye ana sauraron mina zai faruwa gare shi. Har dangi ne sun yi alƙawarin wallahi in aka kashe Sayyidina Abubakar wallahi sai sun ɗau fansa. To bai halka ba sai sayin subahi. Yana halkawa ga kowa da uwaye ne da ɗiya ne da mata ne kowa. Bayan fara tambaya ina manzon Allah, mi suka aikata manzon Allah? Sai aka ce manzon Allah yana nan kuma yana nan lahiya lau. Hankali ne bai kwanta ba sai da ya ce a kai shi inda manzon Allah ya gane shi. Aka ɗauke shi aka kai shi Dar Arqam inda manzon Allah yake tare da sahabbai, ya gane shi, ya dube shi, sannan hankali ne ya kwanta. Kaga wanda ga mai hinne ne zaune bai tambaye su ba, ɗiya ne, mata ne da kowa bai dawo, shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba akwai wani ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Zaid ibn Dasinata. Kahiran Makka suka kama shi, suka fita sai harami, suka yi hangin ɗina su kashe shi. Da suka yi hangin ɗina su kashe shi, sai waton Abu Sufyan yake ce mai yanzu nan in zaka yadda a ce mu kama Muhammadu mu ɗaure shi nan, kai ko mu sallame ka koma cikin iyalinka, kana da haka? Ya ce wallahi ba ni rayuwa ta ba ta yi min daɗi, manzon Allah inda yake can maya ta ka yana cikin iyali na zaune. Sai Abu Sufyan ya ce ban taɓa ganin yadda na ga yadda mutane ka girma shugabansu, ban taɓa ganin yadda wasu mutane ka girma shugabansu ba irin yadda sabon Muhammadu girma Muhammadu. Lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, akwai ɗaya daga cikin kahirai ya zo yana kallo abubuwan da ka faruwa. Da ya koma garin Makka, me yake cewa? Ya ce na je Kaisar, na ga yadda mutanen Kaisar ke girma shugabansu. Na je Kisra, na ga yadda mutanen Kisra ke girma sarakensu. Na je wajen Najashi, na ga yadda mutanen Najashi girma shugabansu. Ban taɓa ganin yadda wasu mutane ka girma shugabansu ba irin yadda sabon Muhammadu ka girma Muhammadu. Bai yi tohin majina ba, face ya so su aka ana shafa jiki. In yana arwalla, ko kuwa ruwa arwalla ce aka yi. In yana magana kowa shiru yake, yana saurara abin da yake, ba mai motsawa. Yana ta ba kahirai wani labari abin da ya gani tsakanin sabon manzo Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutumin da yana gona, ana kiransa Abdullahi bin Zaidin, sahabin manzo Allah na. Ran da manzo Allah ya rasu, ɗa ne ya sheƙa gona faɗa mai manzo Allah ya rasu. Ya ce manzo Allah ya rasu? Ya ce wallahi yanzu nan manzo Allah ya rasu. Ya ce ya Allah, tun da ba ni ganin manzo Allah da idanuna yanzu, ban so in koma ganin kowa duniya, Allah ba kama kata ni, sai ɗaya maka ce wurin nan. Tun da bai ganin manzo Allah, kowa bai koma so ya gani, sai ɗaya maka ce wurin nan. Akwai, in ka koma sashen mata, akwai mace da wato ta zo shauƙin manzo Allah ya kama ta, ta rasa yadda za ta yi, ta iske Aisha, ta ce shibli kabar Rasulullah, ki buɗe min kabarin manzo Allah in gane shi hankali na ya kwanta. Aisha ta buɗe mata kabarin manzo Allah, da ta dubi kabarin manzo Allah saboda shauƙi da abin nan, sai ɗaya ta suma wurin nan ta rasu saboda tsananin soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mace da lokacin da aka yaƙi Uhudu, yaƙi Uhudu ya ɓaci ƙwarai da gaske, wanda an samu kare yaƙi. A lokacin da wani kahiri ya zo ido ruhi ya sari manzo Allah, sai wanda an riƙe da tutar manzo Allah Mus'abu ya gitta sai ya sari Mus'abu. To wannan lokaci da labari ya isa garin Madina an kashe manzo Allah, me ya faru? Sai dai ya shego wannan mata ta hito, wagga mace akwai mijinta wurin yaƙin, akwai ɗan uwanta wurin yaƙin, akwai babanta wurin yaƙin, kuma dukkan su yi shahada. Ta zo tana tambaya, ta kamo hanya tana tariya mayaka, take tambaya wani ina manzo Allah? Sai ya ce mata ai babanki ya shahada. Ta ce ina manzo Allah? Ya ce ai ɗan wanki ya shahada. Ina manzo Allah? Ta ce hadda miji. Ya ce hadda miji ya ce. Ce manzo Allah ne ka tambaya ba waɗanga ba, ina manzo Allah yake? Ya ce mata manzo Allah yana nan zuwa. Ta yi ta ratsa mutane sai da ta kai ga ta ga manzo Allah. Ta ce kullu musibatin ba araka jalalun, dukkan musiba in dai kana raye to mai sauƙi ta. Kaga wanda aka ce mijinta ya rasu, aka ce babanta ya rasu, aka ce dan uwanta ya rasu, ita ba wannan abin gaba, ita dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsanin su ya ta ga manzo Allah. To saboda haka in kana bin su ɗaya ɗaya yadda suka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin haka ake so mu yi koyi da su. A sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da Wato za a hijira daga Makka zuwa Madina. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kasance a lokacin da kahirai suka kawo ƙara wajen baba ne Abu Talib, ƙara ta farko, domin mi? Domin ya ja kunnen manzon Allah. Ana na so koma kawo ƙara ta biyu domin ya ja kunnen manzon Allah. Na uku, suka ga abin bai amfani ba. Na uku da suka zo suka yi hargagi, suka ba da tsoro, suka ce mun kawo ma ƙarar ɗan ɗan uwanka don ka ja kunne ne, yana zage allolinmu, yana zage mahinanmu, yana ɓatar da hankulansu, yana wautar da su, yana kaza, yana kaza, ka ƙi ka ja kunne ne. To wallahi bari mu faɗa ma yanzu nan, wallahi yanzu ga halin da ake, to wallahi za mu ɗau mataki. Tun da dai ka kasa ja, wallahi za mu ɗau mataki in bai bari ba. To Abu Talib hankali ne tashi, sai ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce Muhammadu, mutanen sun kawo ƙararka ta farko, bai ma magana ba, sun kawo ƙararka ta biyu, yanzu nan sun yi kawo ƙara ta uku, kuma kaji kaji abin da suka ce. Don haka ina jin tsoron su gare ka, don haka ina ganin al'amarin ka bar shi mu huta. Sai manzo Allah ya ga a shi ma baban nashi Abu Talib zai ta baya nena, ya ce ba bari in faɗa ma, wallahi da Qurayshawa za su ɗauko rana su azamin ga hannun dama, da za su ɗauko wata su azamin ga hannun hagu, wallahi ba ni barin wannan kira nika sai da ya mutu a kai ne. Sai manzo Allah ya juya yana hawaye, ya ce to za mu taimake ka. To da abin ya ga suka ga bai amfani ba, manzo Allah ya ci gaba da kiran mutane, sai suka kira mitin daɗa, aka nemi manya-manyan garin Makka, aka haɗu a gidan Darul Arqam, wani gida na kakan manzon Allah Qusayyu, wanda duk wani babban al'amari na kulla shi, in shawara za a yi na kulla ta, in wani yaki za a kulla, don komai za a yi na kulla shi. Sai aka taru manya-manyan garin Makka, wanda ke kowace kabila tana da wakili wurin. Akwai Abu Jahal ciki, akwai Utbah ciki, akwai Shaibat ciki, akwai Ubayy, akwai Abul Bukhtari, akwai Abul Aswad, akwai Abu Lahab, manya-manya dai su 12. Sai ga wani tsoho ya lulluɓe da wani babban bargo haka, ya zo ya tsaye bakin ƙofa. Sai suka ce tsoho daga ina? Ce daga Najadu. Sai ashe shedan na, sai ya ce na zo in kama muku shawara ga wannan mutum da ya kai muku ina. Sai suka ce shigo. To lokacin da shigo aka zauna aka fara shawara, Abul Bukhtari yake cewa ni abin da na gani mu kori Muhammadu ya bar ƙasar ga, in ya bar garin ga mu huta da shi. Sai shedan ya ce kai shawarar ka bata yi ba, wallahi an hakuri Muhammadu ya bar garin ga, yadda yake da iya magana, yadda yake da zalaka ta harshe, wallahi in ya je ya samu jama'a ya dora muku yaki, wallahi sai ya gama da ku, ba ku yawa da shi. Shawarar ka bata yi ba. Sai Abul Aswad ya ce ni abin da na gani, kai mu kulle Muhammadu cikin ɗaki, mu bar bashi ci, mu bar bashi sha har ya mutu. Sai shaɗa ya ce shawarar ka bata yi ba. Ya ce in an kai haka nan kamar yadda aka wa mawaƙa irin uwa ne irin su Zuhairu da Nabiga, yadda aka musu ɗin nan shi ma mu yi haka nan. Shaɗa ya ce shawarar ka bata yi ba. In aka kai yanzu yadda yake ɗan dangi, yadda yake da mabiya, kuna ganin haka ɗaya kulle shi cikin ɗaki yana yiwuwa a ƙyale ku? Ya ce shawarar ka bata yi ba. Sai Abu Jahl ya ce kai shawara, ni abin da na gani, duk wani babban gida da annan, duk wani dangi da annan, su je su ba da yaro majiyi ƙarhi, a samu mutum saurayi majiyi ƙarhi a bashi takobi, su zo suwa Muhammadu sara guda. Aka kulla wannan, aka shirya. Shedan ya jinjina ma wannan shawara tashi. Aka kulla wannan, aka cewa za kowane dangi daga cikin wannan bani wane bani wane ɗin nan, ko waɗanne za su wato ba da wato mutum guda wakili gare su, waɗanda za su haɗu lokaci guda su sari wato Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, wanda in aka ne yan dangi ne ba za su iya kaddan gogin gaba ɗaya ba. Yace in an nemi diya mu taru biya, shikenan an gama da shi. Shi ɗaya jinjina mu shawara ce aka kulla wannan. Me ya faru? Ana cikin haka sai aka kowa ya koma aka je aka shirya wannan. Har Allah a cikin Alƙur'ani mai girma yana ga muna wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ku tuna lokacin da kahirai ke ƙulla makirci gare ka don su kashe ka, ko ko don su daure ka, ko ko don su kore ka bar gari. Wa yamkuruna yamkurullah, suna ƙulla makirci su, Allah na saka musu. Wallahu khairul makirin, Allah shine yayi mai sakawa. To aka kulla wannan, aka haɗu gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da a kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwance ya lube ga bargore, ga waɗannan katiba kin garkate da takobi suna jiran lokaci ya su je su sare shi. Sai ga wahayi daga Allah cewa manzo Allah ya hijira. Lokacin nan sai ya kira Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya hannanta mai amanonin da a hannu ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai amana na, ko kahiri ka so ya ba da abu Wato ya zo ya karɓe shi. Ina ganin mutane sun fita da ko? Wannan lokaci wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya kira sai na hannanta mai amaminonin da suka mai ajiya. Yana fitowa, sannan kuma ya ce lulluɓe da bargo dai ba abin da zai same shi. Yana fitowa bakin garka sai iske kattin ga suka kwanci, kowa ya kwana, ga takububan su aje. Amma da yake ba a bashi izini ya kashi kowa ba wannan lokaci, ya kama karatun suratu Yasin, waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Ya kama watsa musu da ƙasa da kai sai fita. Bai wuce ko ina ba sai gidan babban aboki ne, Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yayi mamaki ni gani ne wannan lokaci. Lokacin nan sai Sayyidina Abubakar, manzo Allah ce ai Allah mai umarni in hijira. Sayyidina Abubakar ya ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda ya san halin da ake cikin wannan lokaci, hali ne na tsanani, saboda ya da ganin yadda aka wa sahabban manzo Allah. An kashe a baba Ammar Yasir, an kashe mahaihiya ce Hamnatu, an kashe Bilal, mai gida ne Umayya ya gana mai azaba tun gida don asasan ta bar musulunci. Ya ga abin bai baru ba, ya hito da shi waje, ya sa ya ta zane mai jiki. Bilal bai bari ba, ya sa aka yi hangin ɗine, aka ɗauko katon dutse aka aza mai ga ciki tsakiyar rana. Bilal ahadu ɗaya ka waɗi Allah ɗaya na kai har ya zan sai na Abubakar Allah ya kawo shi, suka yi mai tsada ya sai shi, ya ɗiyauta shi, sai ya sai shi kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin yadda aka wa irin Suhaib da sauran sahabban manzo Allah, ya ga abin ya tsane ne, har shi sai na Abubakar ya so ya hijira, dangi ne suka ce ba su yarda je ko ina ba, kuma ba mai taba shi saboda mai dukiya na kuma yana taimako ƴan uwa ne. To a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai na Abubakar bayan ya jira sai suka yi shiri suka fita. Wayannan kahiran ko da suka je suka falka suka ɗau takobi su je su iska manzo Allah sare, sai suka ga Sayyidina Ali ya buɗe huska ce. Sai suka ga Sayyidina Ali, suka tambayi ina manzo Allah, ya ce ba san da ya ba. Sai nan na suka aka ba da umarni cewa duk wanda ya zo da kan manzo Allah ko kan Sayyidina Abubakar, to za a ba shi raƙumi 100. Muna abin a gurguje. A wannan lokaci an hita gari neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an hita gari neman su, an watsu cikin gari saboda a ci raƙuma 100. Da wannan lokaci man Sayyidina Abubakar sun kama hanya suna neman ina da za suna su ɓoye, saboda an riga an yanke musu hukuncin kisa. Sayyidina Abubakar ya zan zagaye manzo Allah ya kai, yayi gaba ya dawo baya, yayi gaba sai ya dawo yamma. Har manzo Allah ya ce misa yake yin haka? Ya ce saboda ko da kahirai ta kowane ɓangare suka fito su fara da ni, saboda ni kashi na kashi namiji gudana, kai ko kashin ka kashi al'umma na. Kaga Sayyidina Abubakar ya ba da rayuwa ce akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kama tahiya suka kai ga duci suka taka shi suka hau, da suka hau suka nemi kogo inda za su na su ɓoye saboda abin ya tsanani. Suka samu kogo suka samu lokacin nan ga cikin dare na, Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah ya dakata ya ga mina a cikin kogon. Kuɗa kai da ɗaya cikin kogo ya lalaba ya lalaba bai ji komi ba, saboda babu abin mamaki a iska kura da ci ko zaki ko na mugun dabba. Sayyidina Abubakar kutsa don komi zai samu ya same shi, amma da kai ta manzo Allah. Yayi ta sha abin nan, ya ji ya lalaba bai ji komi ba, sai kama jin ramu. Ya ɗauki mayahi ne yana kecewa yana daɗe ramun, yana kecewa yana daɗe ramun. Ko da ya abin nan mayahin ya ƙare ya ji ramu, sai sa ƙahu ya dahe ya ce manzo Allah ya shigo. Manzo Allah ya shigo ya kwance ƙahu ne. Kwana ya ɗauki manzo Allah, ashe inda Sayyidina Abubakar ya dahe ɗin ga akwai maciji wurin nan. Yayi ta sara Sayyidina Abubakar, yayi ta sara Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ki ɗauki ƙafa, yayi ta sara Sayyidina Abubakar. Ga wannan lokaci manzo Allah yana ga jiki ne saboda ya kwana, amma saboda sanin darajar wanda aka jiki ne Sayyidina Abubakar ki ɗauki ƙafa ce. Ba kai ko in ka ko sallah kai kila ta mani cije ka sai ka daga koshi ba. Maciji na ana Sayyidina Abubakar, amma saboda sanin darajar manzo Allah da wanda wato magabatan mu dole mu yi koyi da su wallah abin da kai yiwa. Domin Imam Malik wata rana yana zaune yana karatun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kunama ta yi mai dulli 16 bai ɗauki ƙafa ba, saboda sanin darajar wani na yaka karatu magana ta yi dulli 16. Sai da daga cikin almajirai ne wani ya ga huska ta canza yake tambaya ta, yace mai aiko na mata yana ɗagawa sai gata dulli 16, saboda yana karatu hadisin manzo Allah, kada ya ɗaga yayi wa hadisin manzo Allah rashin ladabi. Kaga irin wannan kai mutuka da kuma kura ga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka Sayyidina Abubakar bai ɗaga ba har ya zan wato dahi na tahiya ga jiki ne, har kaga idanu ne sa hawaye masu zahi suka zubo jikin manzo Allah. Sai manzo Allah ya falka yace mika faruwa? Yace ai maciji na. Manzo Allah ya mai addu'a ya warke. Kahiran gana zowa suka biyo sawu suka zo har bakin kogon nan.
Da suka iso bakin kogo, ko da suka zo suka ga gizo-gizo ya yi kwai, kurciya ta yi saƙa, zannul hamam wa zannul ankabuti ala khairil bariyati sallan tanzur la tuhmi fasidqu fil gari wasiddiqu la yarama wa hum yaqulu ma fil gari min arami a goqatul la agana amula abati min duriya wa alimin la udami jima'i laburda. Suka leka, suka leka, ba su ga kowa ba. Suka leka, Allah ya bakata su, ba su ganin manzo Allah. Sai na Abakar ya ce, ya Rasulullahi, law nazara ahadahum tahta qadamaihi lara'ana, da ɗayan su zai duba ƙarƙashin ƙafafu ne da ya gan mu. Manzo Allah ya ce, ma zannuka biznaini Allahu salisuhuma, mi azzatonka da mutum biyu da Allah ne na ukun su? Anan wurin nan sai Allah ya sauko manzo Allah natsuwa, sai na Abubakar natsuwa. Yanzu suka leka, abin da ya ba su mamaki, ga kurciya ta kwai, ga gizo-gizo ya saka. Saboda haka suka abin nan, suka yi duk abin da suka yi, suka ga abin nan. An wata ruwaya an ce har boka suka ɗauko ya buga musu ƙasa ce suna ciki. Suka leka musu kowa, ƙarshe suka sayar da sare mai waya, aka koma ga gari. To wannan lokaci haka manzo Allah ya zauna a cikin kogon nan tare da Sayyidina Abubakar, suka kwana uku cikin wannan kogo. Suna waton a cikin wannan kogo din. Kaga a wannan lokaci din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato suka kwana uku cikin wannan kogo din. Sai da dan Sayyidina Abubakar Abdullahi shi ka kawo musu abinci gidan Sayyidina Abubakar cikin dare, in kowa ɗauki sawu ya ɗauko abinci ya tako duci ya kawo musu, ya zauna nan sai su bayan tayi kusa, sannan ya tashi ya koma can gida. Sai da na uku ya ce musu, ai yanzu biɗa ta lafa, yanzu ga ba matsala. Sai ya ce aje a shirya. Sayyidina Abubakar ya ce aje a shirya, bawa ne, aje a shirya da wani masani hanya, a kawo raƙuman da ya kiyo don hijira. Aka kawo musu abin nan, yan aka nemi wato masani hanya, ana kiransa Abdullahi bin Urayqizin, wanda ba musulmi na ba, amma aka yi amana da shi cewa ko duk yadda aka kai gurin inda suke. Ana nan suka hito, sannan suka bi hanya suka yi Madina, suka bi wata hanyar da ba a binta ba, ya kai ya bi su har ya wuce Madina. Wannan abin burgewa da Sayyidina Abubakar ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda suka zauna cikin kogon nan, da irin halin da suka zauna ciki, Allah da kai ne saboda jin daɗi har aya sauka su a wurin nan. Allah subhanahu wataala yake cewa, illa tansaruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru sana isnaini iz huma fil gari iz yaqulu sahabi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Allah ya ce illa tansaruhu, in ba ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah, haqiqa Allah ya taimake shi. Malamai suka ce Allah yana magana da duniya gabaki ɗaya ban sai yana Bakar. Iz akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafirai suka fidda manzo Allah garin Makka, iz huma fil gari, musamman lokacin da ke cikin kogo, iz yaqulu sahabi, lokacin da yake ce masa sahabinsa, waye sahabinsa wannan lokaci? Sai na Abubakar, la tahzan, kakkai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Nan malamai suka ce wata ƙarin daraja ta ga sayyidina Abubakar, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Don da kayan suka zo, sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullah, launa zara hada hutun ta kada mai hilara ana, da ɗayan su zai duba ƙarƙashin ƙafafu ne da ya gamu. Manzo Allah ce, ma zannuka bisnaini Allahu salisu ma, mi azzatonka ga mutum biyun da Allah ne na ukun su, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da su, in ji Allah subhanahu wataala. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya saukar da natsuwa ga sayyidina Abubakar, wa ayyadahu, ya taimaki manzon Allah bi junudin, da runduna lam tarawha, wadda ba gani. Allah ya turo mala'iku suka zo suka tsare bakin kogon nan, wanda da wani ya kuskura ya ce bari ya shiga ga abin da a cikin kogon nan, in suna nan ciki da ya ji mamaki, don mala'iku na nan tsaye kogon nan. To haka suka yi, haka suka koma abin nan. To kaga irin wannan karimci da soyayya ta sayyidina Abubakar da manzo Allah, to duka haka sabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun gudanar da rayuwarsu. In ka ji sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar ya dubi manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, wallahi na yi son kai da komai da komai na wa in ban da rayuwar ga da tsakanin sassara. Manzo Allah ya ce, ya kai Umar, ba za ka zama mai cikakken imani ba sai ka yi sona har rayuwarka. Ya ce, ya Rasulullah, wallahi na yi son ka har rayuwata. Manzo Allah ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ka soyayya ta kai ya kai Umar. Sai an tabi Sayyidina Ali, yaya soyayya ku da manzo Allah? Ya ce, sai yadda mu da manzon Allah, mun yi son manzon Allah yadda muke so ɗiyanmu da ƴan uwanmu da matanmu, mun yi son manzon Allah yadda ruwan sanyi lokacin da muka ji kushirwa. Kaga kowane irin soyayya ce da manzon Allah ya kabbi ɗaya ɗaya sai kai mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana girmama duk abin da ya shahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah duk yadda Allah ya duk ya abin da ya kaso haka Allah ya mai sallallahu alaihi wasallam. Kai duk ɗabi'a, duk abin da ya danganci manzon Allah sai ya ga Allah girma abin nan. Yanzu alal misali, duk duniya babu garin da ya daraja Makka da Madina, saboda garin Makka na aka yi manzon Allah, manzon Allah ya jira koma Madina.
Manzo Allah ya shekara 53 garin Makka, 40 kayan annabta, 13 bayan annabta. Ya hijira koma Madina ya shekara 10. To waɗannan garuruwa biyu da manzo Allah ya rayu cikin su, da za ka je ka yi sallah garin da aka yi manzo Allah, sai ka yi sallah 100,000 garin da aka yi ka, za ta yi daidai da darajar wanda ya sallah garin da aka yi manzo Allah guda. Sai ka yi sallah 1000, za ta yi daidai da darajar wanda ya sallah garin da manzo Allah yake kwance yanzu nan Madina guda. Kaga me yasa wannan garuruwa suka samu daraja? Saboda manzo Allah shi ba su wannan darajar, saboda an haihe shi ciki nan, ya karasa rayuwa ce ciki. Har malamai suna magana tsakaninsu, wai da garin Makka da garin Madina ina ne ya daraja? Wai nan suka ce garin Makka ya garin Madina daraja. Wai nan suka ce hadda Kaaba. Wai nan suka ce a'a, Kaaba ta yi masallaci Annabi daraja. Wai nan suka ce hadda a inda Annabi ya kwance. Wai nan suka ce inda Annabi ya kwance ka duk duniya babu inda ya daraja ce. To kaga wato Allah ya ɗaukaka garin Makka da Madina saboda manzon Allah. Allah ya ɗauka lokaci ma ya ɗaukaka shi saboda manzon Allah. Don babu zamani, duk ƙarnin da aka yi tun harkon duniya har yau, babu ƙarnin da ya ƙarnin darajar ƙarnin da manzon Allah ya kiraye har rukuni kalli sun malazina nuna sun malazina nuna. Duk ƙarnin da ya kusa da ƙarnin manzon Allah ya hidin babi da daraja. In ka ce waton a sahabban annabawa, babu sahabban da suka kai sahabban annabi daraja. Mutum in ba annabi na ba, ba manzo na, bai kai sahabban manzo Allah daraja ba. Domin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na so ya nuna darajarsa. A wani hadisi yake cewa la tasubu ashabi fa wallahi law anfaqa ahadukum misla Uhud zahaban ma balaga mudda ahadin wala nasifahu. Yake cewa kada ku zagi sahabbai na, da ɗayan ku zai ci da girman duci Uhudu zinariya, bai kai mudu guda da sahabin manzo Allah ci suwa ba. Annabi ya ce kai ko rabin mudu bai kai ba. A ce duk duci Uhudu zinariya na, duk duci Uhudu zinariya na, ka ɗauke shi kai da ba musabin manzo Allah ba, ka ba su saboda Allah. To annabi, sahabi annabi ya ɗauki rabin mudu na gero ko dawa ya ba su saboda Allah, yi ka daraja. Me yasa suka samu wannan daraja? Saboda su almajiran manzo Allah na sabban sa sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ba su wannan darajar. In ka ce ƴaƴan manzo Allah su yi ƴaƴan kowa daraja, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi kowa daraja. Don ma manzo a Shehu Tijjani yana son ya girmama muna darajar waɗannan sahabbai. A wani abin nan, kamar yadda Yaqutul Farida ya kawo a ciki, ya kawo darajoji farko da falala da daraja ta Shehu Tijjani. Yana ta yabo ne, yana ta yabo ne da irin matsayin da Allah ya ba Shehu Tijjani. Da ya kawo wata gaba ya ce duk abin da kuka ji na faɗa wa Shehu Tijjani na daraja da matsayi da falala, siwa sahabu fazu bil muna wa sa'adati bin nazati wajhil Mustafa bi subati fala man ba fi naili fal sabati wa darki maqami li kulli haliqati fa amalu na ma kama qala shehuna ka dai kadati ma adabibin numailati. Yace duk matsayin da kuka ji na faɗa Shehu Tijjani, siwa sahabu banda sahabbai fazu bil muna wa sa'adati, sun rabbanta kuma gurin su ya cika, bin nazati wajhil Mustafa, saboda sun ga huska annabi zababbe, wa bi subati, su abuce shi a gida, su abuce shi a wurin yaki, su abuce shi wurin tahiya, kullum suna tare da manzo Allah. Yace fala man ba fi naili fal sabati, babu ko dan mahad samun ɗaya daga cikin falalan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadarki maqamihi li kullil haliqati, da riskat maqamin ɗaya daga cikin sabon manzo Allah li kullil haliqati, ko ne irin taliki. Yace fa amanu na ma in ka hada ayyukan mu da sabon manzo Allah, kama kala shehuna, kama yadda Shehu mu Shehu Tijjani ke cewa ka dai liqadati ma da bibin numailati, yana kama da wani tsuntsu ana kiran sa, su kira shi duro, su kira gafa gaba, wani tsuntsu na mai tsananin gudu wanda yanzu nan yana zuwa Kano ko Lagos ya dawo kai tsaye. Sannan ga saiti ga wannan tsuntsu, kana ji da cikin dare ya fil, in yana tahiya saboda saiti ne, in gihike ne na dawo ya taɓi sassamin lim, in ya dawo sai na hagu ya taɓe saboda ɗaukar saiti. To za a kwatanta gudun wannan tsuntsu da ƴar ƙaramar tururuwa. Shehu Tijjani ce shi an matsayin waliyi ko wane da sabin manzo Allah ko wane ne. Me ya ba waɗannan sabbai daraja? Saboda su almajiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sabban sa ne. Kaga duk abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Allah ya girmama shi, ya darajanta shi. Allah subhanahu wataala wato yakan girmama shi, ya samu al'umman manzo Allah muka ko al'umma duka al'ummomi daraja. Hal Allah na yabo na cewa kuntu khayra ummati ukhrijat lin nas. Saboda komai ya danganci manzo Allah, Allah subhanahu wataala ya girma shi. Da yake ana nuna ishara lokaci yayi, fatan mu wayanda suka shirya wannan zama Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya maimaita mana wannan zama. Allah subhanahu wataala ya ba mu kwanciyar hankali, zama lahiya wannan ƙasa tamu. Waɗannan abubuwa da a ciki, Allah subhanahu wataala, na ban tsoro, Allah ka yi mana sauƙin su. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zama lahiya, ka yaye muna dukkan damuwa, bukatocin mu ka san su, Allah ka biya muna. Allah saka mai hinda mu da malaman mu da alkhairi, wanda duk ya zo na Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya haɗa mu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu hira wannan zama, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, Malam Bashir.